وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mu a markaz Ahlus sunna wal jama'a wanda ke ungwal karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Talata 19 ga wata na Ramadan, ke tara ga wata na Ramadan, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 19 ga watan uku, 19 ga watan uku 2024.
Za mu tashi ta 18.
Kenan a darasi na ƙarshe mun tsaya aya ta 17 cikin suratul Hashar. Insha Allah za mu tashi aya ta 16, 17. Bismillah. Akwai tambayoyi kaɗan. Na farko iya cewa Ibrahim tilawa ne ina tilawa ne. Yawa, idan mutum zai sujuda tilawa sai ya kalli ƙibla, shi ya ce sujada tilawa ba ta sharaɗin sallah. A duk inda kake kana iya yin sujada, duk da yin alƙibla shi yayi da sujada ta shukur da ta tilawa, kurin halin kana iya da halin da ke ciki. To amma cewa yin alƙibla shi yayi, amma ba sharadi ba ne ba, kuma ko babu arwala ana iya yin su ta godiya ko ta tilawa, ba ta sharaɗin sallah. Sai maganar mutum buga a taƙaice da maganar ƙauracewa mutum kame gaba da iya da mugun hali. To shi an ce ƙauracewa, ana ƙauracewa mai fa'ida, a ƙaurace da abu da mai lahin shi, a sa ya gane kurin shi, ana yin ƙauracewa don wannan fa'ida. Amma idan ƙauracewa za ta sa mutum ya ƙara ci gaba, ba abin zai mai amfani, to gwanda a tsaya da shi a sashi hanya, wanda a sashi a jiki ka a bar shi ta yi gaba ɗaya. Shi ne magana ƙauracewa. Sai magana yin magana a makabarta. A makabarta ba hana magana ba, amma magana ta hira banza ba ta dace shi ne. Amma in magana ta kama kai magana a makwantai, ba wani laifi a ce a yi magana kaza, amma a wani magana a mai da wurin hirin hira ko hira za ta kawo shagala da abin da ake ciki. Amma hira ta kama kai ba laifi ba ne, wani abu ya kama ka wani ba laifi ba ne ba. Zai yawa su bisa yan wanda yawa a yanzu za ce masa ya salula, wani ana cikin makwantan zai kira, zai zo jana'iza ki na iyawa ma a ce muna makwantai bai matsala, ga ma makwantai ka zo makwantai wuri kaza muke, wani ana ciki balle abin ya shahe ka. Haka ne ba a ce magana a makwantai laifi ce, a sai dan mara kyau ce za ta yi muni kuran. Sai mai magana ya zo tarawihi bai bi sallar isha. Wannan ɗaya da cikin sabai an sanar cikin ɗaya da cikin sabai ya tabbata ba wani matsala. In ka zo an wara tarawihi sai ka yi niyyar ka ta isha ka bi su, in an zo raka'a biya ya sallama ka yi ka tashi ka ci ko raka'a ka bi kuma ka bi sauran, ba matsala ba ce wannan. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Wannan mun yi ta ci gaba.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. Nan kaman bayani da ya gabata dai na yanda shedan, yanda wasu suka zuga wasu kuma da ta ɓaci ba su kama masu ba. Mun yi bayani kan Banu Qurayza, Banu Nadir, yanda munafukai na cikin musulmi wanda suke masa alƙawarin za su kama musu kuje ko ta ɓaci da mu za a yi, in za a wuta da mu za a wuta kaza ne. To gashi abin ya zo a aikace, kuma dama Allah ba su labari ƙarya ce, alƙawarin ƙarya ne, kuma abin ya zo ya zo bayyana hili, ba su kama musu ba, kuma dukansu an kore su gaba ɗaya. Wannan zuga ce ta shedan ya maka na ta ingiza min gato ruwa, shine suka musu kuna. To shine Allah ka ce ka masal da shaytan in suka insani kufur, kamar wannan misalin su, kamar misalin ne da shaytan zai zuga dan adam kan kafirci kafirce. Falamma kafara, lokacin da ya kafirce, qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Ni ba ni ba kai, kuma ni ina tsoron Allah ne ma kama ni, ina tsoron kubar Allah. Na ci izgili ne ba ya gama da kai. Nan abin da ya shahara akwai ruwaya wadda duka an samu sabbin Sayyidina Ali ibn Abbas dama cikin magabata, irin da annabi ta wa samo labari ba laihi ku doko labari daga Bani Isra'il, ba laihi ba ne ba, amma wurin tacewa za a ɗauko, amma a tace bayanin da ake yi labari annabi bai hana ba a ɗauko labarinsu, amma abin da yake ka'ida labari ƙara wani bayani, wani tarihi, zaman tarihi, ya ce da abin da suka zo da shi muna da ka'ida, abin da suka zo daga shi labarin suka ba da ya saba ma alqur'ani ko sunna qarara, wanda mun za mu yi da shige abin da qur'ani ya tabbatar da shi ko sunna ta tabbatar da shi za mu yarda, dama iya dogara, ƙarin bayani ne ko yanzu. Amma abin da babu qur'anin bisa ba qur'ani ƙarar ko sunna qarara ba, to nan za mu ɗauka kullum labari ne mun ji, kuma za a iya karanta a huɗu labari ne, ba wani matsala bace ba. To irin wannan abin da ya shahara wajen malaman tafsiri haka sabai an samu sun ka labarin wannan abin ya wakana a wani cikin ahlul kitab, cewa malami ne ya ma a cikin ruwa ya sha an ta bisis ta misali mai suna Bisis al-Abidin. Wannan bawan Allah an ce ya yi shekara 60 ta ibada kurin, ya keɓance kanshi bai zuwa ko ina, kurin ya irin ma ta roba na kin da masu bisa komai ibadar Allah. Wannan lokaci guda shedan ya yayi da shi, ya yayi gama da shi, hana shi ya kasa. Sai samu ta wata hanya, wata bayar Allah ba ta ya je taba ta, mana ya kwata ta. Bayan kwata ta sai musu ishara su zo wajen wannan malamin, a nan za su samu waraka. Saka malam ita gaba ma Allah bi tsoron Allah aka yi mai ita a can, iya mata ruqya haka warke. Haka suka ɗauko ta, kasan ko a cikin zaka ahli kitab ba suna ake rukuya ba, su ma suna rukuya, ina rukuya zuma kai coci coci suna rukuya a coci, irin kuma da wasu musulmi suke yi da magana aljannin, aljanni ya magana ana kore shi, iya kuka ana bugun shi, suna yi suma, suna yi suma, duk da ba gaskiya bace, akwai ban hanya. Kenan sai ba su ishara su aika wannan mata wajen wancan malami mai ibada, aka yi ta can, iya mata rukuya, ya mata addu'a, aka bar ta a can. To dama an san abin da zai wakana, dan adam mutum namiji ne wanda mace ce, dama shine sa kan shi ya ce bai arma, dama ba haka ba Allah yi shi. A taƙaice ne ya nemi wannan mata, ya kwanta da ita kuma har mata ciki. Yanzu an gano da ya ciki, dama shi ɗan ake shi ne, an gano an zo ya yaudara. A taƙaice dai ana aka kama malam, za a kashe malam. Shaidan ya zo ya ce abin da nake so kun ne zan huta ka, amma kamar su jira ɗaya takwa da kamar su jira ɗaya taka shi kenan, ni kuma zan huta, zan same ka. Ƙarshe mai sujadar Kaga ya mai biyu babu shekara 60 ya ba da Allah, kuma ya mutu kawo ne. Ya ce shi ne da ya mai sujada ce shi ke na ƙare ba ni ba kai, ni ma tsoron Allah nake. Kuma ana aji a nan saka shi, ya mutu ya mushriki kafiri. Kan ya ka cikin misali kenan yaudarar shi ɗan. Yan wa da kullum kisa ce ma ya take ciki dai kullum ɗan adam da shedan abu ne sananne ga mutum mai imani. Shedan Allah tabbatar cewa aduwi ne a hili karara, kuma ba shi da aiki. Shedan ba shi da aiki illa ya gama da kai. Ɗan adam shedan ba shi da wani aiki a duniya kamar ya batar da bani adam. Wannan shine kaida aikin kowa. Mu muna kan su suna neman su batar da mu. Kenan mutum ya san duk da kake duk bautar Allah ka yi hankali, shedan iya tare da kai. Kuma kai na ƙwaran kai yake nema, wanda ya gama shi gama da shi, kai na ƙwaran kai yake nema, ya za a kai ma kake baruka. Dan haka kullum mutum ya san yake neman tsari a wajen Allah da azkar da ta'awuz, neman tsari da sharrin shedani. Kakka yaudar kanka cewa kai ka kai matsayi daban, ba inda ka kai. Ai hatara. To ya ce dai Allah ya ce kenan kamar shi da ya ce ma mutum, ya ce ma wani mutum kafirce, falamma kafara, da kafircen qala inni bari'un minka, ni ba ni ba kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ni tsoron Allah ma nake ubangijin halittu gaba ɗaya. Kenan shi ya ma wancan ya ma hika, shi tsoron Allah ma ce ki. Allah ce fa kana aqibatuhuma annahuma fi nar, da shedan kin ne da wanda batan gaba ɗaya dai ƙarshen su ɗan wuta ne, kuma khalidaini fiha, ba zuwa ake adawa ba, an je har abada dan ka hure ne. Wa zalika jazaa'u zalim, wannan sakamako na ƙarshen wuta ake sakamakon azzalimai ne.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Allah subhanahu wata'ala ya kira masu imani kamar da Abdullah bin Mas'ud ke cewa duk in kaji Allah ya ce ya kira ya ayyuhal ladina amanu, to ka ba da kunnanka. In ma wani umarni na alkhairi zaka ji daga Allah ko hannun mugun abu. Kira ne na bayi na musamman masu imani Allah kira. Ya ku masu imani taqullah, ku ci gaba da jin tsoron Allah, ku zamanto masu tsoron Allah. Mana su takawa dai bin dokokin Allah. An ce takawa abin da zai kare ma azabar Allah. Kana samun kariyar azabar Allah ta bin umarni da Allah ya ce kayi kayi. Kidan ka a same ka inda aka ce kakkaje, kuma ka a rasa ka inda aka ce ka je. Kana bin umarni kana barin hali, shine babban matsalar takawa. Shine ɗaya cikin sabo yake fasa takawa, rayuwa ce cikin takadin mai imani yana rayuwa cikin takatsantsan dan iya tsoron taka dokar Allah. Duk inda yake ce misali mutumin da ya shiga wani daji, ka ba takalmi da kayayuwa da kwalabe da waye kana tahiya, kasa duk mai hankali duk zai dora kawai shi sai ya diba ta koyi aji, ta ya diba ba kaya ba kwalba ta koyi dora. Ita haka mai imani kamata rayu, kai rayu gaba gadi ya abin da ga dama, ka rayu ƙarƙashin kana rayuwa cikin takatsantsan. Shine mai imani. Duk abin da kake wuri ne, sana'a ce, abinci ne, ka ɗauko loma daga ina take, za ka je ka zama nan, me ya alaƙa da abin rayuwanka, ka zama to kana rayuwa cikin takatsantsan. Shine kenan rayuwa cikin jin tsoron Allah. Yace wala tanzu nafsun ma qaddamat lighad, kowa tare kowa san kanshi, ya tsaya mutum ya tsaya ya diba ya ga me yayi dan goban shi. Wannan cewa abu ne an bar kowa a karan kanshi, kai kowa sanin kanka. ‘Yan kallo ne ba san ka da kyau. Kenan ka tsaya tsakaninka da Allah, ka ga yau misali inda mala'ikan mutuwa zai zo, kana sauran gyara, ka sami ka da gyara jinan wani abu daban. Ka zama to kullum cikin shiri, magana kenan. Kuma ka yi tunanin wannan lahira da an ce gobe, kiyama kaman gobe ce, dukkan kiyama kaman gobe ce. Abu ne kusa lokaci guda ba ɓata lokaci ba ne ba. Kenan ka diba ka ga me ka shirya don wannan rana ta gobe kiyama. Wanda mun asalin wani kawo ka wannan duniya, an kawo ka ne ka shirya wa wacce rayuwa ne, ko ka yi aiki kware ka samu sa'ada zama kyakkyawar rayuwa, ko ka yi mugu aiki Samu go rayuwa kenan gida ne tsaka-tsaki aka kawo ka wanda zaka shirya wa rayuwarka ta abada. Kashi a bisa ce duniya aka mata'ul ghurur, dan jin daɗi ne kaɗan, amma zai ma sababin rayuwa ta hal abada ta ɓaci ko ta hal abada ta gyaru. Rayuwa ce ɗan kaɗan, amma sakamakon rayuwa ta hal abada a cikin daki shine rayuwa ta duniya. Allah ce kowa ya tsaya diba ga me yayi dan gobe. Ka saka mai dawa wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun bima ta'malun. Allah masani ne game da duk abin da kuke aikatawa, Allah sani. Allah ce gaba.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Na'am. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum, kakku zamanto kamar waɗanda suka manta da Allah, Allah ya mantar da ka su kawunansu. Na ce nan farko maganar nasullah bari mantawa da maganar Allah, hukuncin Allah ko wani abu da Allah ya ce ayi ko ka ayi, kamar da ko aka kina mana kina rashin tsoron Allah, rashin tsoron Allah, barin dokokin Allah, ko ku cewa zahirin maganar barin abba sun manta da ambatan Allah, ba sa ambatan Allah. Sai kuma dalilin haka fa an samu anfusahum, Allah ya mantar da su kawunan su ma. Mana nan rashin ambatan Allah ya sa shedan ya rinjaye su. Dalilin rinjaye shedan sai ya mantar da su abin da zai amfani kansu da kansu. Duk wani kawai magana guda ce cewa barin magana kin aiki da wa'azin ne, barin ambatan Allah ne iya sama kenan shagala. To duk wanda ya shagala kaga ba zai ba aikin da yake gaban shi wanda zai amfani shi a gaba, wanda aka magana a baya, me ka shirya ma gaba? To me mara tunani wanda shi ne ya rinjaya bai tunanin shirya ma kan shi aiki na gobe, na gobe kiyama. Allah ce ulaika humul fasiqun, wa'annan wanda suka manta da kawunansu, shi dan ya mantar da su, su ne ake kira fasikai, mana wanda suka huta daga da'ar Allah. Karkashin wannan aya malaman tafsir Ibn Kasir ya kawo wata, ya ce cikin huduba ta shahara ta Abubakar Siddiq, cikin hudubobin shi wanda kuma akwai sanadi, akwai hanyoyi shawahid wanda yake tabbatar da kuma akwai ƙwarai fa'idodi cikin huduba ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Ya wata huduba shahararra wanda kuma ita ce za mu karanta dan irin fa'ida da take cikin wannan huduba, kamar Ibn Kasir ya kawo ta. Yace daga cikin huduba da yayi bayan muqaddama da ake na huduba, ya ce ama ta'lamuna annakum taguduna wa taruhuna li ajalin ma'lum, faman istata'a an yaqdi al-ajal wa fi amali Allah azza wa jalla falyaf'al. Yace mutane ba ku san da cewa kuna maraita ko ku huta da sa'i ko da marece, kuna huta sahiya da marece, kai da kawowa da kuke yi kuna yi newa ƙalƙashin wani ajali, lokaci da aka ƙayyade muku, kuna da lokaci sanannewa. Yau a wuta a dawo, wata rana da ba a dawowa, wata kuma an shiga ba a hutawa, ya da auto da kai. Haka take rayuwa. Kai da kawowa da kuke kuna yi ne ƙalƙashin wani ajali sananne da aka ci duk wanda zai iya bakin ƙoƙarinka ajalinka ya ƙare ma kana cikin ɗa'ar Allah subhanahu wataala. Yace walan tanalu zalika illa billahi azza wajal. Yace kuma wannan samun rayuwa a ajalinka ya kare ma cikin ɗa'ar Allah ba a samun haka sai da taimakon Allah subhanahu wataala. Yace inna qauman ja'alu ajalahum li ghayrihim fanahakum Allah azza wajal. Yace mutane, wasu mutane sun sanya lokacin ajalinsu ga wani, sun mata duniyarsu a wurin da a banza, ba dan kansu ba, dan wani kansu ba. To Allah ya muku kashe ku kan ku yi haka. Na suka bata rayuwarsu da wasu ba su amfani kansu ba, Allah muka ce akan ku kan ku haka. Ya muku kashe an takunu amsalahu. Shi Allah ya kawo wannan aye, wala takunu kallazina sulla fa asaw anfusahum. Ya kama ya ja wannan aya. Kidan ka ku zamanto kamar wanda suka manta da Allah, kuma shi Allah ya mantar da su kawunansu. Yake ce aina man ta'rifuna min ikhwanikum qadimu ala ma qaddamu fi ayyam salafihim wa khallaw bi shaqawati wa sa'ada. Yace ina wanda kuka sani cikin ɗan uwanku, danginku, sun riga sun iske abin da suka gabata suwa a rayuwarsu.
Sun iske abin suka gabatar a rayuwarsu ta duniya. Sun kaɗaita in tsiyata ce su, in arzuta ce dai kowa ta kanshi. Aka ce Hausa, duk wanda ya ta gari don kanshi, wanda ya ta gari ya ta yi da sa'ada, wanda ya tsiya ya ta da shakawa kan shewa. Kuma sun riga sun iske aikinsu. Wa aina al-jabbarun al-awwalun alladhina banaw al-madain wa hasanuha bil hawaid? Yace ina sarakuna masu tsaurin kai ba yan kama kariya yan farko, ina suke? Ba suka gina gidaje na garari wanda da har yau an ta madain ta Faris tana nan, garuruwa ne da aka yi yau da ka gani ka san an yi mulki. Ta ina suke? Sun kewaye wannan garuruwa da ganuwa. Yace qarsaru ila Allah ta'ala, sun kare sun koma ga Allah mai girma da buwaya. Yace inna Allah ta'ala athna ala Zakariya wa ahli baiti fa qala innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Yace Allah mai girma da buwaya ya yabi annabi Zakariya da iyalan shi, bayan jero su ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, wa innan jama'a suna gaugawa cikin aikata alkhairai. Kina sanar mai gwagwarmaya wajen fama wajen aikin alkhairi. Yace wad'unana ragaban wa rahaba, suna bautar mu cikin halin tsoro da kwadai. Shine halin annabawa, suna bautar Allah ragaban wa rahaba, suna kwadan rahama ta Allah kuma suna tsoron azaba ta Allah. Wa kanu lana khashi'in, kuma suna masu kaskantar da kai gare mu. Kaga wani shi ake cewa masu ganin ci akwai masu wani aqida wai kullun ka bauta ta mu Allah da yana Allah ba don tsoron azaba ba, ba don san aljanna ba, kullun da yana Allah kullun ka mishi. Wai bauta wanda ya bauta ma Allah don tsoron Allah don tsoron wuta bai komi ba, wanda ya bauta ma don samun aljanna bai komi ba, sai wanda ya bauta ma Allah kullun da Allah yana Allah. Kace kaga wannan ta saba wa ibada annabawan Allah. Wannan annabawan Allah ne, Allah ya bato su ya ce suna gaugawa cikin aikata alkhairi wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suna kira suna bautar mu cikin suna kwadai kuma suna tsoro. A ce wai an kai bauta Allah ba don tsoro ba kuma to ibada annaba gata kuma ibada ta kitar su. Zaka cewa bauta ma Allah bawa bawa ne, iya kwadai iya tsoro. Haka Allah annaba suke. Kana kwadan rahama ta Allah, kana tsoron azabar shi. Ita ce ibada ta kwadai. Sai ya muka sai cigaba da cewa la khaira fi qawlin la yuradu bihi wajh Allah wa la khaira fi malin la yunfiqu fi sabilillah. Yace babu wani alkhairi cikin duk maganar da ba a yi ta ba don Allah, wanda babu Allah a cikin ta. Babu alkhairi cikin dukiyar da ba ci ta kan hanyar Allah ba. Wala khaira fi man yaghlibu jahaluhu hilmahu. Babu alkhairi kan mutumin da kullum hushin shi ya rinjayi hakurin shi, kullum kai baka da haƙuri. Wala khaira fi man yakhafu illa yawm tala'im. Yace babu alkhairi ga duk wanda yake jin tsoron zargin mai zargi cikin lamarin Allah, babu alkhairi tare da shi. Mai imani bai jin tsoron zargin mai zargi cikin Allah. Wannan taka cikin huɗu ba da sai Abu Kare abin da taka ce. Kenan muna magana kan wannan aya, sai Allah subhanahu wataala gaba yake ta la yastawi ashabul nar.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
La yastawi ashabun nar wa ashabul janna. Allah ce ba yanda za a yi su zo daidai ‘yan wuta da ‘yan aljanna, ba su taɓa zawa ɗaya ba. Ya ce ashabul jannati humul faizun, ‘yan aljanna su ne masu samun rabo gobe kiyama wajen Allah. Wannan alƙawarin Allah ne tabbata an sama cikin lansu. Allah ci gaba.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
نعم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أن الله سبحانه وتعالى yana karantar da mu, sanar da mu matsayin girman Alƙur'ani, wanda ko aka baka ba da shi. Ya Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana, Inda za mu sabkar da wannan alqur'ani, wannan qur'ani, ya ce inda za mu sabkar da shi ala jabalin, akan wani dutse, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da kaga wannan dutsen, dutse zai kaskanta kai daga Allah, zai tsage saboda jin tsoron Allah don girman wannan littafin alqur'ani. Wannan misali ne na girman alqur'ani inda aka ajiye ma dutse shi. Zuwa cikin Bakara, Allah subhanahu wa ta'ala ke ba mu labarin ahlul kitab, Yahudawa, bayan jarrabawa ta sun samu dai matsa ne sananne na kisa da wani a cikinsu ana so a gano. Annabi Musa alaihi salam ya ce Allah ya ce kurin ku yanka saniya. Suka ta yi bakan su wahala, saniya wata iri, wata iri ce kaza, baka launinta, ya shekara nawa, suka yi aka taba, suka yi taba kansu wahala ne. Ƙarshe dai abu ne sananne, Allah subhanahu wataala ya ba da dama wannan saniya da aka samu a yanka ta, fukunan da rubi ba'adiya, ka bigi kurin wannan mamaci da wani ɓangaren gabakin wannan saniya da aka yanka, iya bugu ta tashi. Da Allah gwada muku yaya yake raya matacce bayan mutuwa. To wannan shine abin da aka ce bayan wannan labarin, sai Allah ke cewa thumma qasat qulubukum min ba'd dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Bayan wani abu ne na aya ta Allah, Allah ce daga baya yau da gobe sai zukatan suka bushe. Ita fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, kaman duwatsu, ita kai ta ma hi dutse bushewa. Me yasa Allah ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru min al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah mun la bighafin amma ta'malun. Allah ce domin ya ce misali zuciyar ku ta dutse bushewa, ya ce domin a cikin dutse akwai dutse da zai tsage ya hudo da ruwa, ya hudo da teku, mana ido, nahar, nahar, fleuve, dutse ne. In wa duk wanda ya san fleuve Niger, Potage Jalo dutse ne. Daga duk aka tarihin daga Potage Jalo na dutse ne, daga can wajen gangarwa kullum gashi tun da aka yi Niger, kuna ganin nake zai wuce dutse ne, daga dutse ne ruwan ke zubawa. Yace a duwatsu akwai dutse da yake tsagewa kuma a samu anhar, nahar, gulbi za mu ce ko teku, wannan fleuve da wannan za mu ce kurum. Yace wa inna min al-mashriq, akwai wanda zai tsage fa yakhruju minhu ma, ruwa zai huto ko ba ido ba dai, a samu ruwa a sha, a samu ruwa daga cikin dutse. Yace akwai dutse da ke gangarowa ya faɗo don tsoron Allah daga inda yake. Amma mutum ne zuciya ta ɗan adam sai ta buce dutsen tauri. Allah kiyaye. Shine Allah ke ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, inda za mu sabkar da wannan littafin alqur'ani akan dutse, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da kun ga wannan dutsen iya mai kaskantar da kai da tsagewa saboda jin tsoron Allah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ana buga, Allah ya muna buga wannan misali na matsayin alqur'ani dan ga mutane waɗanda suke ma'ana masu tunani, dan su gano ta wannan buga misalin za su gano da girman littafin Allah, ma'ana alqur'ani. Allah sama cikin lasu. Sai Allah ta huwa Allah.
هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Na'am. Ɗan wa duk da cikin Qur'ani Ba za ka samu wurare aka so sunan Allah a jere da wani masu yawa a wani wurin. Duk Qur'ani, duk Qur'ani. Nan ne mafi yawan wuri aka ji sunan Allah a jere. Allah ya ce, "Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu." Allah da ake kira a kadaita da ibada, duk wani magana, Allah shine wanda la ilaha illa hu. Allahu kuma la ilaha illa hu shine wanda babu wani abun bauta sai shi. To, matsalar mutane sun yarda da Allahu. Abin suke da matsala, ilaha ana iya ba wani haƙƙi ilaha, ana iya kiran wani, ana iya rantsuwa da wani, ana iya abu da yawa da wani, neman kariya, neman lahiya a wajen wani, shine ilaha. To Allah bai yarda ba da haka. Bai yarda ba ka ɗauki wani ilaha sai wannan Allahu. Shi Allah kurin Allah yake kurin. Kuma suna siffar shi. Allah kurin Allah yake. Da kowane halicce kurin Allah yake. Da haka kenan babu wani ilaha sai Allah. Kenan ɗaukan wani ilaha daban ba Allah ba kafirci. Ko wajen kariya, ko wajen dogara, ko wajen rantsuwa, hatta rantsuwa. Har rantsuwa ba a yi da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man halafa bi ghayri Allah, man halafa bi ghayri Allah faqad ashraka." Annabi ce, duk wanda ya zo da wani Allah, faqad ashraka. Ko yake cewa kuma kafara ko da wasa, ka rantse ta kwaran kwatsa ko aradu ko aljani. Annabi ce, "Man halafa billahi faqad la ilaha illallah." Ko a cikin kuskure, kai rantsuwa da wani abu daban, kai tsaye ka ce la ilaha illallah. Ka tafi ka dawo. Ko rantsuwa ba da koyi Allah. Haka manzo Allah ce. A duk sun guda wuri guda ya ce, "Man ta'ala li ahad ta'ala ba uqamiruka." Misali, ka san ba wasan saban Allah. Sai ka ce mutum, "Zo, zo mai modi." Aka ta ga wasa nake maka. To wannan ma sai ka kafara, ka sadaka annabi ce. Duk wanda ce zo, zo mai modi ma, ka ce wasa ba wannan wasa. Zo mai modi, kurin shikenan sai ka kafara annabi ce, sai ka sadaka. Shine kafara ka. Ba wasan saban Allah, ko da wasa. Annan ne ce duk wanda ya, ma'ana duk wanda ya rantsuwa da Lata, kai tsaye ce la ilaha illallah. Tun sai Bukhari akwai ruwa haka. Kenan huwa Allah shine Allah alladhi la ilaha illa hu, wanda babu wani ilaha sai shi, kuma alimul ghaibi wa shahada. Allah ya san abin da yake gaibu, kuma ya san abin da yake hili. Abin da yake gaibu, duk abin da baka ji, baka gani, baka ɗanɗanawa, baka jin kamshi shi, baka taɓawa, shi ake gaibu. Ya wuce da wani hawas kin guda biyar kin wannan bai kai gare shi, ya zama gaibu. To Allah babu wani abu da ya koyi ga Allah, ya san duk abin da yake ɓoye. Dan shi Allah subhanahu wataala shi ya halitta mu, shi ya halittan, kuma ya kaddara duk abin da zai su kaddara musu. Kenan kahin ma abin shi ya, kahin ma ai halittar, shi ya halitta kaddarin gaba ɗaya. Cikin Sahih Muslim Allah ya ce inna la kata maqadir khalq qabla an samawati wal ard. Allah ya rubuta maqadir khalq, ya rubuta maqadir duk abin halittu za su yi, kayan halitta sama da ƙasa da shekara 50,000. Kayan sama da ƙasa da shekara 50,000 aka rubuta, aka programin komai. Kina Allah bai yi komai sani ba. Ke ba abin da yake koyuwa ga Allah. Kuma shine hikimar Allah dan ya gaskantar da annabawa. Zaka ga annabawa da suna ba labarin gaibu, za a yi kaza, za a yi kaza, wani abin da in za su Isa ma salam da a san ka san abin da ke alaka da Allah kadai. Isa ya basa labarin ga abin da za a yi, abin da yake ɓoye, abin da kace ga maka, abin da ke gidanku, abin da ke ɓoye ga muku. Ya cin alama a gane wannan iya alaka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar labarin duniya na gaibu, wanda wannan annaba suna haka nan dan ya tabbatar da alaƙarsa da alimul gaibu wa shahada. Shi ne ga annabi za a ce su ga muke wannan magana, balle aka samu yan bid'a, ai alisan sun ce annabi san gaibu ba, bai san gaibu ba. To nan a ce ta gaba ta rabu, kai wajen bashi amsa. Abin da shiga matsala, sai ka maka ruwayoyi da yawa. Annabi ya ba da labarin gaibu wuri kaza, ga labari kaza da ya ba da, ga labari kaza da ya ba da. Eh, ya ba da. Amma masanin gaibin ya sanar da shi. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man tabi'a sunna la tago. Shine Allah, shine alimul ghaib. Kuma fala yuzhiru ala ghaibi, ba mu iya sanin gaibin shi illa liman tada. Kenan Allah shine alimul ghaib. Sai ya sanar da manzo wannan gaibin don ku gano cewa wannan dan sako ne daga Allah, alimul ghaib wa shahada. Annabi ya ba da labari da yawa da gaibi tabbas, amma ka ce shi ya san gaibu. A ba shi bai sani ba, masanin gaibin ya ba shi labari. In wanda ga misali amsar a yanzu, kana nan da makara a zamne, sai wani zai taso a kar ko jirgi Ya ce mai maka waya wane ga wani ya taso a ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 zai iso da maka kaza, ga maka labari. Kayan ga maka ba gaibu ne ba. Ai ba sai ba ko, amma wani ne wanda yake tare da shi ya sani, shi ya baka labari. Ka ga wanda ce wani ya zawa ta kasan gaibu, ka masa labari, kai wani wani shi wani ya zawa, ku shi wani ya zawa shi mai liyafa ya ce kasan gaibu, a ba gaibu ka sani ba, gaya ma akai. Kira shi annabi bai san gaibu ba, amma Allah masanin gaibu ya karantar da shi gaibu. Annabi wani abu ne karar a hili, rayuwar annabi sahabbai ta tabbatar da abu da yawa na gaibu, annabi ya huɗu kuma haka ne labarin gaibin ya zo a kace irin ma labarin da wani mawuni guda ya ma labarin abin da za a yi a tashin kiyama, ko a ce kaza kaza ko abin ya wakana, wannan abu ne a hili na sanin gaibu, amma Allah shine masanin gaibu shi kadai. Aisha take cewa duk wanda ta muku annabi san gaibu ƙarya yake, ji Aisha. Haka tace ba wani san gaibu sai Allah kurum. Yace kenan shine alimul ghaib wa shaka, shine masanin ɓoye da hili. Huwa ar-rahman ar-rahim, shine ar-rahman. An ci ar-rahman duka rahama ce a Hausa, amma ar-rahman rahama ta hadi dan ta gama kowa da kowa, hatta kawuri iya cikin rahama ta Allah, da iya ci iya sha iya sha iska Allah, duk abin da ke rayuwa da kashin rahama ce ta Allah. Dan ba wani kawuri da ke rayuwa da karan kanshi, ba abin da ya mallaka na rayuwa, ko numfashin shi, ko abincin shi, ko abin shan shi, duk abin da ke rayuwa a cikin shi akwai abinci na Allah wani jiki yake aiki, akwai ruwa na Allah ne ba nashi ba ne ba, iska da ke shaka oxygen ta Allah ce, ba ta shi ba ita wani kuma. Duk abin da yake kun shiga saka take ma Allah kun ba wani abu ɗaya naka da kake rayuwa dan kadan kawuri ne, shi ma cikin rahamaniyar Allah ke. Ba wani abu adam zai iya rayuwa bayan ma a bar ma Allah ba shi wani yake daban ma. To duk abin da ke zama kana rayuwa ba abu ɗaya da wani maka na rayuwa na Allah ne, ka ci abincin shi ko ka sha abin shan shi ko ka sha iskar shi, komai dai da shi shi ke rayar da kai. In babu kun babu rayuwa kenan ka ta kawo ma iya cikin ramaniya ta Allah. To kada ba kana bilmunin rahima, amma rahama rahim an ce rahama wata keɓantatta da wasu daga cikin bayan shi, mana masu imani. Na ita kuma can hala ba dace ta lahira, mana ta duniya ta gama kowa da kowa. Yace huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, shine dai Allah wanda la ilaha illa hu, babu abin bauta da gaskiya sai shi, al-malik wanda ya mallaki komi, malikal mulk, shine mai cikakken mulki, al-quddus kuma Allah tsarkakakke ne, assalam Allah amintacce ne. Na ci assalam minan assalam daga aminci, ko Allah ya kuɓuta duk wata na ƙasa, Allah ya cikakken baya ba da ƙasa kuɓuta da shi, assalam. Al-mu'min Allah wanda yake gaskantar da manzanni ta hanyar mu'jizoji. Cikin tafsirin magabata sai mana wasu ce amma al-mu'min Allah wanda yake amintar da masu imani. Al-muhaimin Allah shine mai kula a raki, mana mai kula da komi. Allah shi ke kontrolan komi, ba mai kula mai komi, komi shi a shi. Ila sa wani mala'ika ya yi kaza, wani ya kaza, amma Allah shi ke kula da komin shi. Al-muhaimin. Al-aziz kuma Allah shine mabuwayi, mana ba abin da ke gagara shi. Al-jabbar mai ƙarfi, mai mulki, cikakken mulki, wanda mana ba abin da yake tunkare shi. Al-jabbar akwai a ce al-qahar, duk za mu ɗaya ne duk. Al-mutakabbir shine mai girma, Hafsa mace ba. Subhanallahi amma yushrikun, Allah tsarki ya tabbata ga Allah game da duk abin da suke gama shi da wani, kuma me Allah ya tsarkaka. Sai ya ce huwa Allahu al-khaliq, kuma dai shi Allah shine al-khaliq, shine mahalicci, kuma ce albari. Ce bambancin albari da al-khaliq, albari kana iya zauwa ka shirya abu ka kasa tanfizin shi, kaza kaza zan gama nasu kaza sai ka sayi nan zartar da halitta abin zai abin da yake so zai zartar da shi, mana ba tare da wani ya kama mishi ba. Shi mana shi ma ce mai kiraya abu, mai kirkira abu, mana mai kirkira abu, shi albari mai kirkira abu da kanshi kirkira Allah kenan. Shi ba wajen wani babban inda ga model. Almusawwir kuma shi ke surantawa yanda aka so a yi ka, aka yi mutum, ga akuya, ga tsuntsu, ga giwa, ga kowanne yanda Allah ya so.
Kuma daga kunne kurin ka fara ma da gidan kun ka mace kanka, mace tana ciki kurin an ƙare ciki ya shiga kurin an kwan biyu ya kowane hoto ya hoto iya kamar kai ɗan kai kamar ku ɗaya. Eh, abin da ke ba komi da sunaye kyawawa, wannan wasu ne daga ciki aka ambata mana, amma Allah ya sunaye kyawawa wanda shi na ta ruwa magana ke cewa Allah iya da sunaye kyawawa 99 wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. To wannan kowa babu wata ruwaya ingantatta da ta zo daga manzan da Allah ya ko wanda ta tattaro su ga su aure guda annabi ya jiro su. Ruwa da ta shahara ta Tirmidhi ba ta da inganci. Na shi sa malamai kowa zaka iya ko wani malami zai na shi ya gani abin da ya binciko shi ne na an ce na wani alƙawari ne wannan suna Allah 99 ba an ce su kaɗai ba ne ba, amma kira suna Allah kiyawa ka kiyaye 99 za ka shiga aljanna, kuma an ce kiyayewa da aiki da su ko imani da abin daga cikin su. Amma a ce ga su a jere sai ga malamai da malaman sunna hatar sunna daban-daban, wannan yayi ya samu 99 ya ga wanda wani wani ya samu babu wani wani ma ce wanda daga kawo bai cikin sunan Allah wannan siffa ce ta aiki kaza kaza haka suke dai, amma babu wuri da ya zo gaba ɗaya. Wannan binciken malamai ko ya bincika ya samu abin da ya samu, amma babu ruwa da ta kawo ta jero 99 a jere ingantaka babu. Kowa abin da ya bincika ne zai jero maka alamun maka kan daidai. Shi ne Allah iya da sunaye, wannan wata fadala ce, amma Allah iya sunaye da yawa. Ya ce wata suna ma bai gaya ba hatta da annabawa, wasu na a cikin bayan shi ya kiɓace wani gurin ya gaya mushi. Wannan haka Allah so a cikin bayan ya kiɓace wani gurin, wani suna bai gaya kowa ba, wani suna gaya wasu. Kenan akwai sunayen Allah wanda suke Allah kaɗai san kai bayan ya gaya wasu. Mun da muka cikin tafsirin na Isa Suleiman ko a cikin fada shi annabin Allah ne, ga su duka cikin fada da mutanen ƙwarai da aljanna da mutanen ya ga wani bawan Allah kurin shi ya san sunan Allah kurin. Aka nema a kawo gadon sarauta, wani ya ce Ifrit ya ce shi zai kawo shi kayan a tashi daga gaban zama, wani ce yo kayan a tashi daga zama kayan kibta da zan ga maka shi iya wani kuma ya gagara ba hira wace ba za a yi ba ne ba, an yanka ne gagara gaban shi iya gaya mai in zan kama shi kayan kibta ido kuma iya hudun he gagara a gaban Suleiman ba hira bace ba daga kilo kilo dubu nawa a san abu daga Allah kuma shi na ake bawan Allah ismin Allah azam, sunan Allah mai girma don sunan Allah ne annabi sunan gashi amma wani bawa cikin bawan Allah ya san sunan ya ambaci kun shi kenan ga gado a gaban Suleiman kuma gado babba na sarauta na fada. Kenan Allah iya da sunaye kyawawa. Wani wuri ta fada uhu biya, wani wuri ce ku kiraye shi da wannan sunaye. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, da abin da ke cikin sama da ƙasa yana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Kuma wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima cikin tsarin shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Na'am, suratul mumtahina. Al-mumtahina mata sura da mumtahina sura take bayanin binciken mata da suke hutawa daga Makka Zauwa sun yi hijira, a bincike su a san matsayin imanin kayan a ɗauke su a matsayin yan uwa. Yan farkon wannan sura, kayan don kama shiga sura mu fahimci abin da sura take ne.
Na'am.
Sun sulhu sun sai musulmi ruwa ta inganta da Bukhari ko Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanda yake da ma'adata in za shi yaki yana ba da sau. Misali za shi misali zai gusun a wajen Magarya, ya ga kama hanyar feso ya yi arewa ko ya yamma ko ya gabas, alhali gusun zashi saboda munafukai an kai labari dan ɓadda sau. To amma yakan samu wasu cikin jama'a ya gama wasu ga inda za mu tafi. Haka annabi za a buɗe Maka, sai an huta an kama hanya. Akwai cikin sahabbai Hatib bin Abi Balta'a, sahabi ne kuma mai imani, ɗan adam ne. Hatib shi ya rubuta takarda a ɓoye, shi ya labarin inda za a sai aika wata sa mata mace ta hau raƙumi ya ɗora ta ya ba ta, ya sallame ta da gaugawa kar ta tsaya ta kai wannan takarda Maka, ta kai ta ba maka labari ga manzon Allah nan, ga Muhammad ya huta zai kai muku hari. Kaga abin da aka ɓoye shi yanzu har ya ake wata musamman. Ta kama hanya tahiya Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kun wahayi zo mishi, aka ce mishi wani a cikin musulmi ya aika wa 'yan Makka sanarwa, ya aika musu takarda ta labarin hutarku. Kai tsaye annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Ali da Zubair ne da Miqdad da wasu cikin sahabbai. Manzo Allah ya ce musu maza ku tashi ku nihi wuri kaza, akwai rarrata kha, rarrata wasu wurin rarrata kha, a daidai nan za ku iske wata mace. Annabi da kai ya ga musu har wurin a daidai kwari kaza za ku iske wata mace, wannan matar akwai takarda da za ta kai ma Qurayshawa, ku amso wannan takarda ku biyu. Ali maza suka hau suka kama hanya, suna zuwa hega wannan mata a wurin da Annabi sallallahu alaihi. Ali ya ce baiwar Allah, ke mai an turo mu ki ba mu takarda da aka baki za ki kai Maka. Ta ce ni? Ta ce zama takarda kuma ta ƙarya kike. Ta ce ita kuma takarda babu takarda kurin. Ali ya ce abin zan gaya miki, annabi bai ƙarya. Ya ce wallahi ko ki ba mu kuma miki zur aiwa ki. Dan sai mun samu takardai. Za mu miki zur aiwa ki dan mu huɗu takardai. Da takardun tsiya za a da gaske suke. A cikin kanta a kitso ta jaraba. A cikin gashi ta tuta takardai ta maida ba kuma komi ba. Dole ta hudo takarda ta ba su. Suka ɗauko takarda yadda take ba budewa. So ko abin da ce musu kurin ko amso takarda ku kawo kurin hakin. Suka amso takarda suka zo ya Rasulullah gata. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana buɗe takarda sai ga takarda a rubuce min Hatib bin Abi Balta'a ala Quraysh, daga halin suna da komi ba gardama. Annabi ce ina a zo da Hatib. Hatib gashi yaya? Ya ce ya Rasulullah kakan gaggawa hukunci, ka gaggauta hukunci kaina, ka gaggauta mun hukunci. Ya ce wallahi ya Rasulullah bai yi ba wannan abin dan rida ko don cutar da addinin Allah. Abin da na diba ɗan adam ne, dukan mahi yawan ku kuna da dangi a Makka, ni ina da iyalai a Makka, ban da kowa, ni ba ɗan gari ba ne. Ina ga wannan abin da zan yi in na yi za su ina da alaƙa su za su ɗan tausaya wa iyalaina, kuma na san masa labari bai hada masa kamun Allah, bai kare komi na masa labari, amma ni ga dalilin da na yi. Umar ta ya Rasulullahi kurin gasa ba nuri mu ce kanki kurin munafikin kurin har sai ma ana bata lokaci. Umar ta sai ba ni shi ce kanki kurin ta an Umar suke shi Umar suke annabi ba da wuri ko ya ce kai jikura ko munafiki na mata lokaci. Annabi ya ce Umar, baka san ma da cewa Allah subhanahu wataala ya wannan hadin ya je Badar. Kuma Allah ya ce ma ahli Badar yafa'alu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce ma duk dan Badar kai abin da karama, Allah bai kama da lahi yayi hakuwa kuma shi. Yace ya je Badar kiran ba magana an kare. Kuma annabi kuma ya amince da uzurin hadin. Kenan wannan takarda ce da yayi Allah ya labari matsayin musulmi da kahuri, wannan abun ba hujja bace. Allah kai mu gobe za mu gani insha Allah dalilin wannan sura insha Allah mun taina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها وأنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم قد حوائجنا، اللهم قد حوائجنا، اللهم قد حوائجنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.